To fa, Mai Bakin Kiss ta bankaɗo wasu manya-manyan sirrika a kan Khadija Yalwa. Tijjaniya daban, Musulunci daban, cewar Bashƙaya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu waɗannan fayafayen bidiyo na Khadija Mai Bakin Kiss sun karaɗe shafukan sada zumunta bayan da a halin yanzu fa ta bankaɗo wasu manya-manyan sirrika. Dalilin da ya sa fa rigima ta ɓarke tsakanin Khadija Yalwa da kuma Maman Jawad. Duk wanda bai bibiyar mu, na tabbata wannan labarai na kawo su shekaran jiya ne, ko kuma in ce shekaran jiya waccan. To a halin yanzu fa Khadija Mai Bakin Kiss ta bankaɗo sirrikan da ya sa suka fara faɗa. Sannan za ku ga yanda Bashƙaya ya fito inda ya bayyana cewar fa Tijjaniya daban kuma Musulunci ma daban. Don haka duk wanda yake haɗa Tijjaniya da Musulunci to ya yi ƙarya. Cewar shi Bashƙaya. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku faifan bidiyon ku gane idonku, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyoyin ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ganni zaune darfa'an dirshan ina bayani. Bayani na fito zan yi akan Khadija Yalwa, maman kare ta tsinke mata gashin tsele guda uku. Ko kan bakwai ya ce maman kare ta tsingi uku, saura huɗu yarinya ta gudu. Maman kare, Allah ya tsine miki albarka. Wa'innan yayan ukun Allah ya sa ba za su tsira ba, ko barayi ko 'yan luwaɗi. Wa'innan yayan naki maza. Mu Khadija Yalwa ta baje guri tana bacci irin na 'yan shaye-shaye, ta tsige mata gashin tsele guda uku, ta kai wa boka, saura huɗu ta zo tsigar su yarinyar ta gudu. Wai ta tsigi na kan mata bakwai ake nema, ta tsigi biyu na gashin kai, na ta tsiga na tsele guda uku. Sannan ta zo ta bai Aisha yar amana aron waya. Ta tura 'yan daba suka ƙwace wayar, kuma ta wa yarinyar share tere yarinyar ta sati ɗaya a station. Allah ya tsine miki maman kare. Ubangiji Allah ya sa 'yanki su zama barayi ko 'yan luwaɗi. Wannan ta kashin taki, alfarma Annabi Muhammadu da kika ciwo ciwon da sai ajalinki, in Allah ya da kin ciwo ciwon da sai ya lalata tselanki. Maman kare ta sa Aisha yar amana aka je station aka rufe yarinya nan satin ta ɗaya, yarinya da kyar ta fito ta dawo inda take, ta ce wallahi ta bar gidan. Aisha yar amana ita ce wanke wanke, shara, wankin fan din maman kare, yawo take in tana al'ada jikinta duk jini, yarinyar nan ke wanke mata ko ina. Amma a haka ta ƙwace wayar, ta turo barayi suka ƙwace wayar yarinyar, kuma ta kori yarinyar daga gidanta. Yanzu yarinyar dole ta koma Abuja tana dadiro, kwana gardi yake sakatta kamar tsohuwar katakuwa. Ke ma Aisha yar amana, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya daɗa jefa ki a masifa. Tsananin wutsiya ta sa Aisha amana duk ta rame, in taka kamar tsohuwar kura saboda rama. Maman kare, Allah ya jefa ki a masifa, kuma wallahi sai kin dawo da Khadija Yalwa gashin tselanta. Sai kin dawo da Khadija ga Yalwa gashin tselanta nan uban da ya haifi ubanki maman kare a gidan mai waina. Ina masu buƙatar maganin nono ko maganin duwawu, ga lamba ta nan akan akawun, ɗauka ku yi magana a WhatsApp. Ci gaban faɗan maman kare da ni da kuma gashin da ta tsige wa Khadija Yalwa na tsaye. Abin da yake faruwa da Khadija Yalwa da maman kare. Ita dai Khadija Yalwa sai maman kare ta ce ta tsigo gashin tselanta guda bakwai a kai wa boka. Ai asiri da su su samu duniya. Khadija Yalwa ta hana wannan gashi na tsele. Maman kare ta bi dare ta shiga cikin tselen Khadija Yalwa ta tsige mata gashi guda uku, yanzu huɗu take nema. Khadija ta gudu Lagos ta bi Fatima Abba. Maman kare, Allah ya tsine miki albarka. Mutsiyaciya, tsinanniya, kariya. Kin kai Sara kurkuku, kin kai Khadija Yalwa, ni kadai na gagare ki. Ni kuma hamshaki ya ce kundin ma kundin tsini maganin tsinannu. Yarinya karama maganin karuwai, tsofaffin karuwai. Kina bin mutane kina ba da kuɗi kina wahalar da kanki a kaina. Abu na farko, maman kare, kin sa yan daba sun ansha wayar Aisha yar amana, kuma da ke aka haɗa baki aka ƙwace wayar Aisha, kuma aka kai Aisha station ta sati ɗaya bata san dalilin da take me take a Abuja ba. Yanzu dole Aisha ta koma dadiro a wajen saurayinta a Abuja. A gunki zancen ne ya fito, ta koma tana dadiro da shi sai ta saka ta yake. Tsananin jela da take ja ta fi ƙarfin ta, yarinya duk ta rame kamar mai cutar kanjamau. Maman kare, abba masifar da take sa 'ya'yan mutane ta maɗigo, Ubangiji Allah ya jarrabi 'ya'yan nan naki guda uku, ko luwaɗi ko sata. Allah kai ya baki ki ji daɗin rayuwa. Ki fito da gashin tselen Khadija Yalwa, ta tsinki gashin Khadija Yalwa guda uku. Kashe mun bidiyo.
Addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Yau an wayi gari wani baƙin arni ya fito ya zagi Allah, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi completely Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma saboda ba a taɓa shehunanku ba, ba a taɓa Jawahirin Ma'ani littafinku ba, babu wani wanda yake kumfar baki yake maganan cewa mu akan Rasulullahi, mu akan manzon Allah sallallahu. Ƙarya kuke yi. Addinin ku daban, musulunci daban. Yau gashi nan babu inda kuke kumfar baki sai lokacin da Aminu J Town ya kafirta ɗan uwanku, shine kuke fitowa kuke cewa wai hawainiyar shi ta kiyaye ramar ku. Amma an zagi Annabi, dukkaninku tun daga kan wancan na Abujan har waɗannan na Baucin da suke wani kumfar baki, su Alan Gubro, suke wani challenging ɗin Masussuka. To Masussukan ma ya fito yana maganan cewa abin da aka yi ba a kyauta ba. Amma ku babu ko ƙwayar mutum ɗaya wanda ya fito yake kare manzan Allah, yake kare Ƙur'ani, yake kare Allah. Amma sai an taɓa shehunanku ko an taɓa Jawahirin Ma'ani, ku fito kuna wani maganan cewa an ci mutuncin Annabi. Ku sai kun ɗauki duk wanda kuka ga kun dage kuna maganan cewa wai sai kun ci mutuncin shi, to ya buɗe littattafanku da sirrikanku ne ya tona muku asiri, shine ya zama makiyinku. Sai ku riƙa dafa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuna cewa wai ku masoya Annabi ne, za ku mai wani abu. Yanzu sakamakon wannan bidiyon da na yi shine da yawan ku yanzu za ku nuna kamar ma ba ku ga wannan bidiyon ba. Bari ku je yanzu ku riƙa faɗan an taɓa jalabin Annabi, an taɓa kaza, an taɓa kaza. Ƙarya ne. Waɗanda kuka damu da su shine shehunanku da littafinku. Yawwa, addinin musulunci daban, Tijjaniya daban. Na faɗa, duk abin da za ku yi ku yi. A zo a soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗaga Ƙur'ani, a ci mutuncin Ƙur'ani, sannan the same thing a zagi Allah. Amma babu ƙwayar ɗan ɗariƙa wani wanda yake kurfan baki akan Annabi da ya fito ya zo yake kare jalabin Annabi sai ‘yan ahalus sunna. Saboda haka ahalus sunna in dai akan Annabi ne, akan Ƙur'ani da Allah suke waɗannan dagiyan, muna tare da su 100%, muna tare da su 100%. Ku je ku yi harkar shehunanku, ku daina sa mana baki a musulunci. Duk wanda zai faɗa abin da zai faɗa ya daɗe bai faɗa ba, saboda idan mu ya nuna mana, kuma mabiyan nasu ku gane tun daga lokacin da Malam Lawan Triumph ya fara buɗe littafin Jawahirul Ma'ani yana karantawa ya zama maƙiyinsu. Suka ɗauko abin da bai dace ba suka ɗora a kan shi. Amma ga wanda ya fito ƙiri da muzu ƙiri-ƙiri ya magana, babu 'yan Baucin, babu 'yan Abujan wanda suka fito suke yaƙin su ne 'yan ahlus sunnan da ake cewa sun ƙi Annabi. Maganar banza, maganar wofi, ƙarya ne. Kuma billahi lazi wannan GS Emmanuel ɗin, na rantse da Allah, kai karan kanka ka shiga uku, saboda kai ka san da Allah ka taro faɗa, da Allah da mala'ikun Allah ka taro faɗa. A yanzu ƙasar da kake takawa ma kake tafiya, ka san completely jin ta kake kaman soso, dan ba san ka take ba. Kayan da kake sa a jikinka, kai ka san cewa kayan jikinka ma ba ƙaunar ka suke ba. Abokanka ma Kiristoci a yanzu darewa suke suna gudu a tattare da kai. Ba kai babu business, ba shiga kasuwa, babu zuwa inda za ka yi preaching ɗin na cocin, saboda ka taɓa wanda Allah ya fi so a duniya. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. A iya wannan bala'in ma da kake ciki ya ishe ka. Kuma wallahi ko ɗan ƙaramin yaro ka gani musulmi ka gudu, dan ka taɓa inda ba a taɓawa. Wannan gaskiya ne, addinin musulunci daban, addinin Tijjaniya daban.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu fa Khadija mai bakin kis ta bankaɗo wasu manya-manyan sirrika akan Khadija Yalwa. Inda a halin yanzu fa Khadija mai bakin kis ta bankaɗo waɗannan sirrika ne, inda ta ce Khadija Yalwa fa akwai abin da ya haɗa ta da Maman Jawad, inda suka fara rigima a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu duk wanda bai san wace ce Maman Jawad ba, Maman Jawad shugabar 'yan lesbian kenan ta biyu bayan Sayyida Sadiya Haruna, sai ita a ta biyu. Cewar 'yan masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce gaba ɗaya 'yan masana'antar TikTok an musu wannan shaida. Sannan kun ga yanzu a halin yanzu fa wannan rigima tasu ta ɓarke ne, domin kuwa ita Maman Jawad tana neman Khadija Yalwa, wa iyazu billah. Masu sauraron mu, sannan kun ga yanda Bash Ƙaya ya fito inda ya bayyace fa duk wani ɗan Tijjaniya to fa ya je ya ware wani addini nasa ne daban, domin kuwa ba addinin musulunci ba ne Tijjaniya, cewar shi Bash Ƙaya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.